November za su buɗe application na scholarship ɗin. Wannan scholarship ɗin suna buɗewa ne kowane shekara around November ɗin first. In sun buɗe, gaskiya suna ƙoƙari, suna awarding ma yara, especially international student kenan, especially African student ma zan ce. To mu mutane mu na Northern Nigeria yawanci ba mu san da wannan scholarship ɗin ba, kuma an bar mu a baya sosai.
Mun gano wannan bidiyon ne a shafin TikTok mai ɗauke da suna Kaftin Wakili, inda ya yi wannan bayani. Bayan ganin wannan jawabi, mun yi tuntuɓa tare kuma da yin bincike, inda majiyoyinmu suka tabbatar mana cewa wannan mutumin ɗan damfara ne, wato scammer a turance. Bincikenmu ya gano cewa asalin sunan shi Idris Bafetar Tugga, ba Kaftin Wakili da yake amfani da shi a TikTok ba. Shi da Idris Bafetar Tugga mai amfani da suna Kaftin Wakili a TikTok ɗan unguwar Fada ne a ƙaramar hukumar Mayo Belwa a nan jihar Adamawa. Amma bai cika zama a nan jihar Adamawa ba, inda majiyoyinmu suka sanar da mu cewa yana zama ne a babban birnin tarayya Abuja wasu lokutan da wasu wurare na daban. Bayan wannan binciken, mun kuma sake neman wani matukin jirgin sama domin mana ƙarin bayani kan wannan batun nashi. Shin batun da ya na scholarship nan da gaske ne? Wannan mutumin da muka tuntuɓa ya sanar da mu cewa wannan mutumin ba kaftin ba ne a ɓangaren tuƙin jirgin sama. Hasali ma ya ce kaftin a fannin tuƙin jirgin sama ba nashi, wato wannan abun nan da yake sanye da shi a saman kafaɗan shi guda huɗu ne, ba guda uku kamar yadda shi Kaftin Wakili ya yi kirari ba. Shi kuma idan kuka kula sosai, shi Kaftin Wakili ba nashi guda uku ne, wato wanda ke kirari cewa shi kaftin, inda wannan matukin jirgin saman ya ce wannan ba da yake sanye da shi a kafaɗan shi na senior first officer ne. To yanzu bari mu duba sahihancin wannan hoto da ke kan profile nashi na TikTok, wanda yake sanye da uniform, wato kakin nan na wato matuƙa jirgin sama. To yanzu bari mu je Google, inda bari mu shiga Google Lens. A nan ne za mu nemi sahihanci da kuma tabbacin wannan hoto da ya saka. To ga hoton nashi nan mun iso. To bari mu yi searching mu gama a ina ne aka ɗauki wannan hoton nashi. To gashi nan muna nema. To gashi nan duk inda aka nuna tabbaci inda aka ɗauki hoton shine Kenya Aeronautic College. A nan ne aka ɗauki wannan hoto. To sai dai akwai abin da za mu so mu bincika, mu ga shin wannan hoton nashi ya yi ɗaya da wannan wato sauran ɗalibai da ke wannan makaranta. Idan za ku kula, akwai bambanci tsakanin kaki da yake sanye da shi a nan da kuma su waɗannan asalin wato ɗaliban wannan makaranta na Kenya Aeronautic College. Ku ga, ga shi nan akwai wani alama tambari da ke nuna cewa baji ne na wannan makaranta. Ga shi nan a nan, ga shi wani wato suna, ga shi a nan, babu shi a wannan wato rigan nashi. In za ku kula, ga baji ga suna. To amma shi kuma ku kula da nashi, ku kalli nashi mai kyau. Kun kula? Kun kula? Babu wannan suna, babu wannan baji yadda kuke gani. Ku dubi sauran, kamar misali wannan, ku ganta. Kun ga ga sunanta nan, ga baji. Sannan kuma ku kalli tie nasu, wato necktie nasu, ku duba. Kun ga wannan necktie nasu, kusan za a iya cewa dukkansu baƙaƙen necktie ne suke sanye da shi, wato ko kuma in ce blue. To ka kalla wannan nashi, ku ga nashi. Kun ga wannan tie nashi ya sha bamban da waɗannan ɗaliban. To mu duba wannan hoto, mu masa kallon basira. To kusan dai za a iya cewa bisa wannan bincike da muka yi, mun gano cewa zai yi wahala wannan hoton yana da sahihanci da shi aka ɗauke shi. Wato Photoshop ne aka yi wa wannan hoton. Ba tabbas shi bai je wannan makarantar ba, a nan ne ya ɗauki wannan hoto ba. Kawai an yi wani siddabaru ne aka shigar da shi cikin wannan hoton kamar yadda da na nuna muku a nan. Kuma ga kuma dukkan wasu bayanai wanda babu wanda zai nuna ta sahihancin cewa yana a wannan wato cikin wannan hoto. Amma asalin inda aka ɗauki hoton Tun farko na nuna muku shine Kenya Aeronautic College. A nan ne aka ɗauki hoton, kuma gashi nan sun bayyana shi. Sannan bincikenmu ya sama mana saƙon murya na wasu wadda suka ce an damfare su ta wannan sigar, inda a wannan muryar sun bayyana cewa wannan da yake kirarin cewa shi kaftin ne a fannin jirgin sama ya damfare su sama da naira miliyan 2. Kuma a yanzu haka muna ɗauke da wannan saƙon murya tare da mu. A ranar Laraba 1 ga watan Nuwamba shekarar 2023, mun sake komawa shafin TikTok domin duba wannan bidiyo mu ga halin da yake ciki. Sai muka samu an goge wannan bidiyo, baya a shafin shi na TikTok, wato shafi da ake amfani da suna Kaftin Wakili. Bayan wallafa wani rubutu a shafina na Facebook dangane da wannan batu na cewa wannan aika-aikan da wannan bawan Allah yake aikatawa damfara ne, na sami mutane sama da 10 wanda suka tabbatar min cewa ya damfare su ta wannan hanya, walau cewa zai sama musu aiki ko kuwa sama musu makaranta. Sannan bincikenmu ya kuma sake bankaɗo cewa yana amfani da wani sunan kamfani mai suna Skyward Travel and Tours da ya ce shi ne CEO a wannan kamfani. Kuma a halin yanzu rijistan wannan kamfanin baya aiki, kamar yadda muka gano wa majiyarmu suka bankaɗo, inda aka ce hukumar bada lamuni ga kamfanoni, wato Cooperative Affairs, a yanzu haka ta janye lasisinsu. Duk a binciken da muke aiwatarwa, da misalin ƙarfe 3 da minti 20 mun ɗauki wannan lambar nashi da ya bayar a bidiyo wanda ya goge na cewa zai ba wato zai sama mutane scholarship. Mun sake sa shi a WhatsApp, inda muka miƙa mishi buƙatar muna son mu ma mu cike wannan scholarship. Bayan nan shine aike mana da wannan saƙon. To bayan bincike da muka ƙaddamar dangane da waɗannan abubuwan da ake zarge-zarge a kan shi, na tura mishi saƙo kamar haka, inda na bayyana miki sunana a matsayin ɗan jarida mai gudanar da bincike, da kuma wato yi mana ƙarin bayani akan abun da muka gani a shafin shi na TikTok, domin mutane sun yi zarge-zargen cewa wannan abu na damfara ne. Har nan miƙa mishi tambayan cewa me zai ce akan hakan, sannan kuma da gaske shi kaftin ne a ɓangaren jirgin sama, tare kuma da cewa me zai faɗa ya gamsar da al'umma. So wannan saƙo da na tura, na tura ne a wato a jiya Laraba, misalin ƙarfe 3 da minti 48 na rana, wato ran 1 ga watan Nuwamban shekarar 2023. To bayan wannan saƙo bai yi wani martani ba. So mun sake kuma mun bi shi ta WhatsApp a wancan numban da ya bar a TikTok, muka ce masa ga mun kalli wannan wato abun da ya saka a TikTok, kamar muna so mu ma za mu shiga wannan shirin. Shine sai ya turo mana wannan saƙo na yadda za mu cike, ga link da ke ƙarƙashin wannan saƙo. To bayan shi kuma mun sake mun dubi wato description nashi da ke a WhatsApp nashi, sai muka ga cewa don yana amfani ne da business WhatsApp, ga ya ce, "Don Allah kowa ya je applying da kanshi ko kuwa da kansa, maƙiyan Arewa suna bibiya ta." Bari in sake karantawa. A description nashi na WhatsApp ya ce, "Don Allah kowa ya je applying da kansa, maƙiyan Arewa suna bibiya na ko kuwa bibiya ta," kamar yadda ya rubuta. So waɗannan shine abun da yake wannan shafin nashi. To dangane da wannan batu, bayan ganin wannan saƙo, za mu kuma sake tuntuɓansa ta wayan tarho kai tsaye domin kare kai ko kuwa yi mana ƙarin bayani dangane da waɗannan abubuwa da ake zargin shi, da kuma cewa al'umma su cika wato wannan abun da ya tallata scholarship ne. Ga kuma yadda ya kasance. Kamar yadda kuke gani, ga sunan da yake fitowa a gaban wannan.
Customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later.
To wannan layin da ya bayar baya shiga.
Thank you.
Bari zan sake gwadawa karo na biyu domin mu tabbatar. Kuma sunan da yake fita a Truecaller shi shine Captain, wato Aliyu Captain Park.
Bari in sake gwadawa in ji kamar yadda kuke gani.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
To, wannan layin baya shiga. To, sai dai a jiyan bayan ci gaba da binciken na sake kuma na bincika a wani namban shi ko zan samu ƙarin bayani. To, ga wannan namban, bari mu sake gwada shi. To, wannan namban ka yana fita da suna Idris Wakili. To.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
To, wannan ɗayan layin shi ne da shi ma na samu a wani ɓangare daban. Bayan gudanar da wannan bincike, jami'anmu suka samar da wannan lamba. To, bari in sake kira a karo na biyu. Gashi nan Truecaller ya nuna sunan shi Idris Wakili a wannan layin.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
To, kun ga yadda waɗannan lambobin nashi duka ba sa shiga. To, dama za mu so mu ji ne mana ƙarin bayani ina gaskiya da kuma sahihancin wannan abun da yake aiwatarwa. Na san da dama daga cikin mutane sun shiga tarkon wannan mutumin da yake ikirarin cewa shi kaftin ne na ɓangaren tukin jirgin sama, wanda ake kira da Idris Bafetel Tuggar. To, zai amfani da wannan dama wajen kira ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman ICPC da EFCC da ma rundunar 'yan sandan Najeriya, domin cika hannu da kuma gurfanar da shi a gaban kuliya don ganin cewa an ƙwata mutane haƙƙoƙinsu.